One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Cikin littafin nan ne mai suna Zuciya, wanda Ayusha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata ne mun tsaya ne a daidai inda Ashraf ya kankance idanunsa ya dubi Anisa. Ke kuma me kike yi a nan? Cikin takun jan aji ta taso ta fara tahowa tana tuno shawarar ummanta, ki maida shi naki zuciya da gangan jiki, bayan mun gama amfani da shi sai mu nuna mai yayi kuskuren fifita kucakar yarinyan can a kanki. To a nan muka tsaya, yanzu da mu ɗora. Ta ƙaraso tare da zura hannayenta a wuyansa, ta kwanto jikinta tana wani kissa. Hubbi, do you know how much I miss you? Asharaf ya ɗago ta sannan ya ce, me kike yi a nan nake tambayanki? Dubansa ta yi ta shagwabe kamar yadda ta saba yi. Haba Hubbi, ba za ka yafe min ba? Kallon ta yi sannan ya ce, Anisa, samni na rasa me ke damunki. Ta dube shi, haba diya, tuba nake, ba zan ƙara ba kaji? Ya yi shiru, hakan ya sa ta ci gaba. Baka san yadda nake ji ba in ina zaune a gun Ummu wallahi. Ɗago kanta ya yi zai yi magana, na fita faɗo mai a rai. Jiya ya tuno sanda ya riƙe hannunta, ya tuno yanda ya ji. To me yasa baya jin irin wannan yanayi in yana tare da Anisa wadda take matarsa? Miƙewa ya yi tsaye ya wuce banɗaki, ta bi bayansa da kallo. Sannan ta tuno sanda ta gansu da Nafisa. Asharaf kam a banɗaki ruwa kawai ya sakarwa kansa, ya sa hannuwansa ya riƙe bango. Ruwa na dukansa a baya, idanu ya rintse, sai dai abin takaici Nafi ya hango sanda ta shiga cikin ruwan nan. Ya buɗe idanunsa tare da kallon madubin da ke banɗakin. Mamakin kansa yake yi a ce kamar shi ya zauna yana tunanin wata can 'yar ƙaramar yarinya. Nafi kam tun bayan isar ta makaranta sam ta rage koda magana ne, don babu ƙawar da za ta yi hira da ita, karatun kawai take yi. Sai dai a 'yan kwanakin nan har rama ta yi saboda ko abinci take ci tunanin Asharaf take yi. Wannan abin duk ya ishe ta, ta ƙosa su Feri su dawo ko don ta samu damuwar da ke damunta ya ragu. SCL hankalinsu ya tashi jin gaskiyar al'amari a gun darekto cewar sa abokinsa ne ya bashi. Wannan dalili ya sa suka rubuta takardar haƙuri suka aiko kamfani ɗin sa Asharaf, wanda hakan ya sa ma'aikatan kamfani ɗin suka tausaya ma Asharaf, sannan suka yi dana sanin abin da suka aikata a gare shi. Matsayinsa ya ɗaukaka don su cewa suka yi a bashi matsayi babba wanda ya dace da shi. Kawu kam duk yadda ka so ka san baƙin cikin da ke ransa ba za ka taɓa sani ba. A fili ya fi kowa farin ciki, don har murna aka dinga taya shi ganin yadda yake farin ciki kamar me. Sai dai Asharaf kam kallonsa kawai yake yi don ya san sarai ya fi kowa baƙin ciki. Sati 2 da komawar Nafi makaranta, 'yan sukul suka dawo, farin ciki a gunta kuwa ba a magana. Nan suka haɗu da Feri da kuma Jibiya, sai dai Feri na ganinta ta san akwai abin da ke damunta. Da daddare bayan Jibiya ta yi bacci, Feri ta kalli Nafi ta ce, Fina, me ke damunki ne? Nafi ta yi yaƙe ta ce, ba komai. Feri ta sa hannu ta dafa ta ta ce, Nafi, akan yayanki ne? Hawayen da ta daɗe tana haɗiyansa ne suka zubo. Fere hankalinta ya tashi ta ce, Fina, menene? Nafi ta goge hawayenta sannan cikin muryar tausayi da raɗaɗin zuci ta ce, Feri, ina ji son yaya Asharaf shine zai zama ajalina. Feri ta kalle ta ta ce, Fina, me kike faɗa haka ne? Nafi ta ƙara share hawayenta ta ce, Feri, ko bacci nake da tunanin mutumin nan nake kwana. Kullum sai na yi mafarkinsa, rashin ganinsa na hana ni komai a rayuwar nan. Na rasa ina zan saka kaina. Ita kanta jikin Feri sai da yayi sanyi ta ce, Fina, yadda ta kira sunan Nafi ne ya sa Nafi ta tattara hankalinta a kanta. Feri ta ci gaba, na fahimce ki, sai dai Fina, ina so ki koya wa kanki dan na so, kada ki kuskura ki bari shi wanda kike ma wannan so din ya fahimce ki. In kuwa kika bari har hakan ta faru, maganar gaskiya ko shi ma yana son ki zai dinga wulaƙanta ki. Nafi ta kalle ta tace, ta yaya Feri? Feri ta yi dariya, kar ki damu, zan koya miki yadda zaki ki mamaye zuciyan wannan yayan naki ba tare da kin wulaƙanta ba. Nafi ta yi murmushi ta runguma Feri ta ce, Feri, shi yasa nake ma Allah godiya da yasa kike a matsayin aminiyata. Feri ta harare ta tace, ba wani nan, bayan nayi nayi ki zo mu je gidanmu kinki. Nafi murmushi ta yi ta ce, na fi son na zauna a makaranta. Feri ta ce, shikenan, in kina son ki san komai na kama saurayi sai kin yadda za ki bi mu wannan hutun zuwa gida.
Ammi tana son ta ganki, kin ga daga wannan hutun sai extension. Nafi ta ce, "I will think about it." Suka sa dariya dukkansu. A riga kuwa yayan Datti suka matsa mai sai ya sake aure. Ya auri wata bazawara Bafulatana, tana da 'ya'ya uku, sai dai ya ce shi ba zai riƙe su ba. Ita kaɗai ya ɗauko, sannan ya mata kashedi sosai akan dabbobinsa. Ko garken ma ya hana ta zuwa saboda baya son ma ta san yawan dabbobinsa. In zai fita kwaɗo yake sawa a ƙofar garken, sannan kuma ya ƙaƙaba itace a jiki. Ita ma sam ta nuna mai ba ruwanta da shirginsa, don haka yake jin daɗin zama da ita. Suna fi an yi hutun first time, da ƙyar ta yarda ta bi su Feri gida ta yi hutu. Sun yi WAEC, sun yi NECO, yau sun tashi suna ta shirye-shiryen graduation ceremony da za a yi musu. Zuwan Little biyu, ɗaya da Momi, ɗaya kuma ita da direba, tana zuwa kawo Manafi provision. Sun tashi a gida ita kaɗai za ta zo don Momi tana da biki. Hakan ya sa ta kira Habib ta faɗa mai, da sauri ya amsa akan zai zo don kuwa shi ma yana son ganin Nafisa. Bayan Habib ya zo ne ya ƙara sagun abokinsa wato Ashraf don ya sanar da shi inda za su je. Shiru Ashraf yayi yana tunanin tabbas yana jin rashin yarinyar nan har cikin jikinsa, amma zuwansa ba zai kawo masa raini ba kuwa. Habib ya dafa shi ya ce, "Mutumin mu, mu kan mun wuce." Da sauri ya ji Ashraf ya ce, "Ni ma za ni, dan ina ganin bai kamata har ta gama school ba a ce ban je ba." Habib ya yi dariya ya ce, "Ashe ka san abin da ya dace. Na tabbata da Little ne a can, da ka je ya fi a ƙirga." Sun tsaya gum a jikin motoci. Ashraf ya ce, "Ku tafi da motar ku don ni tawa tafiyar daban, sannan bana ji zan yi awa ɗaya ma a can." Sun fito suka fara tafiya. Habib na gaba, shi kuma yana baya. A hankali suke tuƙi, yana tunanin me zai ce mata in sun haɗu. Wata zuciyar ta ce, "Sannu, congrats, hi, 'yan mata, 'yan makaranta." Kansa ya shafa ya ce, "Me zai sa in fara yi mata magana? Ita da za ta gaishe ni, ai na san daga nan kuma sai na amsa." Ya yi murmushi ganin komai ya zo da sauƙi. Har suka isa yana ta 'yan tunane-tunanensa. A makaranta kuwa lokacin har an fara programs. Suna fi an shirya cikin kayan 'yan mata a tamfa da siket, an sha ɗauri, za su yi dirama ne, ita ce lead. A lokacin da su Asharaf da Habib suka iso daidai nan an fara gabatar da drama ɗin kenan. Nafi sam bata kula sun iso ba, ta zaƙe sosai tana gudanar da diramanta, ita ce star ɗin a cikin diraman. Kowa ya nutsu yana kallon Nafi, sai burge mutane suke yi da turanci ga iya acting. Ba wai dan Nafi tafi kowa ba ne aka sa ta, a'a, sai dan yanayin yarinyan. Su Little sai fara'a ake yi. Habib kan kallon Nafi kawai yake, yana tsananin mamakin yarinyar da bata yi firamare ba ita ce take turanci haka. Shi kuwa gogon ya kafe kaf, shi ba wai turancin ba ne ya fita da mai hankali ba, yanda ta girma ne ya fi bashi mamaki. Ba wai wani ƙiba ta yi ba, sai dai ta cika sosai a wannan lokacin, ta ƙara gogewa. Sam ya sha'afa cikin tunanin yarinyar. Ji yayi Little ta taɓa shi, ya kalle ta fuskan nan a ɗaure. Little ta ce, "Yaya, kaga Fina? Dan Allah bata burge ka ba?" Ya harare ta sannan ya ce, "Ina wani abun burgewa, ta fito kandar kandar ko mayafi babu." Ya faɗa tare da juya kansa. Little ta ɗan turo baki sannan ta kalli inda Nafi take. An gama drama, Nafi tun ana yi ta hango su. Ai kam ana gamawa ta taho gunsu. Little ta riƙe hannunta cikin tsananin farin ciki ganin junansu. Nafi ta ce, "Little." Little ta saki murmushi tare da ƙara riƙe hannun Nafi. "Yar uwa, congrats." Nafi ta yi murmushi sannan ta kalli Habib ta ce, "Ya Habib." Habib ya yi murmushi cikin kulawa ya ce, "Princess, congrats. Tun ɗazu nake ta kallon ki sai burgewa kike yi." Nafi ta mai da kallonta kan Asharaf wanda shi ma kallonta yake tunda ta zo wajen. Kallonsa kawai ta ce, "Yaya sannu." Tana faɗa ta mai da kallonta kan Little. Kallon mamaki ya bi ta da shi. "Is that all?" Abin da ya faɗa kenan a ransa cikin mamaki. "Yaya sannu." Ya ƙara kallonta. Gani yayi san ma hankalinta baya kansa. Ransa ya yi kai ƙwaloluwar ɓaci. Nafi kam hannun Little ta ja ta ce, "Ya Habib, muna zuwa." Suka yi gaba abinsu, kallo Asharaf ya bi ta da shi. Su kam gum su Feru suka nufa, nan suka ci gaba da hira. Ita kuma Nafi ta je ta canza kaya zuwa kayan makaranta tare da sa graduation gown nasu. An gama taro suka fito tare da su Habib, jikin wata bishiya suka zauna. Babbar sallaya irin manyan nan suka shimfiɗa suka zauna a kai. Asharaf da Habib suka zauna a kan wani benci da ke wajen. Asharaf ya ɗau waya yana dannawa, sai dai jefi-jefi yana kallon Nafi. Haushi duk ya ishe shi ganin yadda sam Ta ɗauke kai daga kansa, ko gaida shi ba ta yi ba, balle ma ya sa ran za su ɗanyi wata doguwar magana. Haɗa ransa ya yi tamau, ya riƙe wayarsa yana ta dannawa. Suferi ne suka iso. Na fita kalle su ta ce, "Wannan yayana ne ya Habib," ta faɗa tare da nuna Habib. Ya yi murmushi. Suferi suka gaishe shi. Ta kalli Asharaf ta ce, "Wannan ma yayana ne, sunan shi ya Asharaf," ta faɗa tare da nuna Asharaf. Asharaf ya sake haɗa fuska, wato shi da Habib duk matsayinsu ɗaya take nufi ko menene? Yayana ya Habib, ya Asharaf. Wani mugun kallo ya bi ta da shi. Na kam ɗauke kai ta yi tare da kallon Feri. Yana kallo suka zauna suna hira, sam ko kallon inda yake ba ta yi. Asharaf kan ya cika yayi fam, ko hira da Habib yake neman jansa da shi ya kasa biye masa. Suna nan a zaune suna hira sai ga wani saurayi nan ya iso. Kana ganinsa ka san yayan Feri ne, dan suna kama sosai. Yana isowa ya kalli Nafi, sannan ya sa hannu a saitin inda zuciyarsa take ce, "Fina, zuciyata za ya yi kamar irin numfashin nan na neman yankewa." Fiyar da Nafi suka yi dariya. Nafi ta ce, "Yayi Nabil, za ka fara ko?" Little ta kalle su ta ce, "Au, wasa yake?" Nabil ya yi murmushi sannan ya kalli Little ya ce, "'Yar uwarmu?" Little ta zaro ido nan da mamaki. Ya ci gaba, "Ke 'yar uwar Fina ce? Kin ga kuwa 'yar uwata ce." Habib ya yi dariya ya ce, "Lalle guy ɗin nan kana da abin dariya." Nabil ya ci gaba da magana yana kallon Little ya ce, "Little, in baki taimaka min ba kin sa ƙawarki ta so ni ba. Ina ji za ku zo zana'idata." Nafi da Feri suka sake sa dariya. Asharaf ransa ya sake ɓaci. A zuciya ya miƙe ya ƙara sagun motarsa ya shiga. Kansa ya kwantar akan kujera, zuciyarsa ta kai ƙwaloluwa gurin ɓaci. Ashe haka take ma maza dariya? Kallon gum yayi. Ya ɗauka zai ga tana koda kallon inda yake, sai dai abin haushi hira suke cikin annashuwa da Nabil. Motarsa ya tada. Na fita kalli gum da sauri, zuciyarta duk ta fara sanyi. Anya kuwa wannan hanyar ita ce? Feri ce ta muntsine ta a cinya. Hakan ya sa ta daina kallon motar, sai dai zuciyarta duk ta karaya. Little ce ta kalli Habib ta ce, "Ya Habib, ina yaya zai je?" Habib ya girgiza kai sannan ya ce, "Wallahi ban sani ba nima." Asharaf har ya fara tafiya ya ga ba zai iya jurewa ba. A zuciya ya fito inda suke, hannu ya sa ya fisgo Nafi wadda take zaune suna barkwanci da Nabil. Nafi ta kalle shi fuskansa a haɗe ya ce, "Miƙe." A hankali ta miƙe, ya yi gaba tana bin sa cikin mota ta tsaya. Ya kalle ta ya ce, "Shiga." Fuska ita ma ta haɗe ta ce, "Ina?" Ya ce, "Za ki shiga ko na shigar da ke da kaina?" Kallon mutanen gun ta yi ta haɗe rai, sannan ta shiga fuskanta a haɗe, shi ma ya shiga. Gilas ɗin motar ya zuge ya mai da kallonsa kanta ya ce, "Amma ejok?" Kallon shi ita ma ta ce, "Menai kuma? Me kika yi? Tambaya ta ma kike?" Ta turo baki ta ce, "To ni menai? Ka faɗa min." Ashraf ya ƙura mata ido cikin takaici ya ce, "Kina son ki ce min baki san me kika min ba? Sannan ko kunya ma baki ji ba kika fito gaban maza gadar gadar, ko mayafi baki sa ba, wai ke a dole kina da rama ko?" Da bata amsa ba sai baki da ta turo. Ya ƙara cewa, "Shi kuma wancan waye? Me haɗin ki da shi zaki zauna kina washe baki da shi?" Na fita kalle shi sannan ta ce, "Mun saba da shi ne fa." "What? Kun saba? Me shi a gunki?" Na fita juya kai tare da yin ɗan ƙunƙuni. Ya ce, "Me kike cewa?" Kallonsa ta yi ta ce, "Jira na ake yi, na bar mutane." Zai sake magana ya ga ta buɗe ƙofa, kallon mamaki ya bi ta da shi. A zuciye ya ja motarsa da gudu ya waje. Na fita bi bayan motar da kallo, jikinta duk yayi sanyi, idanunta suka cicciko. Feli ce ta matso ta dafa ta, suka kalli juna suka yi murmushi. Ganin yadda jikin Nafi ya yi sanyi ya sa Little ta ce, "Me ya ce miki?" Nafi ta yi murmushi ta ce, "Tambaya ta yayi kawai yaushe za mu dawo, na ce masa yau ko kuma gobe." Little ta ɗan taɓe baki ta ce, "Akan haka ne na ga ya zuciya, ni wallahi na ɗauka ko laifi kika yi masa." Habib ya yi dariya ya ce, "Kin san yayan naki a gimbiya." Haka dai suka yi ta hira sama-sama, sannan suka yi sallama tare da tafiya da kayan Nafi, yadda suka yi alkawarin gobe sai dai ta taho ita kaɗai. Shi kan Asharaf har ya isa gida zuciyarsa ba ta yi sanyi ba, sai ma ƙara tunano abin da ta mai kawai yake ta yi. Sanni yaya, lalle kalmar nan ta bala'in ɓata masa rai. Ya cije leɓe tare da yin kwafa, lalle yarinyar nan shi za ta dizga. Da ƙarfi ya shiga gidan, ko mai gadi bai kalla ba, ya fito tare da rufe ƙofar motarsa da ƙarfi ya yi ɓangarensa. To jama'a, duka duka yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin, sai idan Allah mai kowa.
A so juna.
Na san kina sona,